Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun
Alhamdulillahi, masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda jami'an tsaron nan ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar gwarazan fama su ƙara samun gagaruman nasarar cafke wasu kalar 'yan ta'adda kimanin guda 10 a wato dai jihar nan ta Difa a jamhuriyar Nijar. Masu saurare, tabbas ba 'yan kwanakin nan dai babin da za mu ce wa Allah mai kowa mai komai sai godiya, domin tabbas masu saurare, a bisa dukkan alamu da ma kuma dai bincike ya bayyana wa duniya cewa jami'an tsaron ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar gwarazan fama na ƙara samun gagarumar nasarorin kama 'yan ta'adda a kowane sashi. Sannan tabbas masu saurare, ya yi haka zalika dai a cikin shirin namu na yau dai, masu saurare, za dai ku jin cewa sojojin nan na wato dai jamhuriyar Nijar sun ƙara samun gagaruman nasarar kama wasu kala wato dai 'yan bindiga kimanin guda uku zuwa biyar, yayin da suke wato dai fa yunƙurin shiga da makamai zuwa ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin labaran har ƙarshe. Masu saurare, amma kada ku manta kuna da damar wato dai kuma masu saurare, kada ku manta kuma fa kuna da damar bayyana mana irin naku ra'ayoyin tare kuma danna mana alamar comment akan bidiyon namu, da ma kuma dai liking, da kuma danna mana alamar wato dai subscribing, da kuma danna mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu dai a nan gaba. To yanzu dai ga ci gaban rahoton nan. Wasu rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar gwarazan fama renon Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, umarnin nan na wato dai Tchiani, sun ƙara samun gagarumin nasarar kama wato dai wasu kalar wato dai tarin guggun 'yan bindiga kimanin guda 10 a yankin nan na Difa, ɗan ƙaramin wani ƙauye a jamhuriyar Nijar. To masu saurare, idan fa muka tsaya muka yi duba na tsanaki, ba fa iya wato dai fa ƙasar nan ta ba fa wato da iya ƙasar nan ne ta jamhuriyar Nijar ba ce ba ke fama da wato dai 'yan bindiga. Hala masu saurare, a Najeriya ma akwai ma a Mali, akwai ma a Burkina Faso, amma dai masu saurare, duka wannan al'amari ya fi yin wato dai fa tsammari a Najeriya. Masu saurare, an bayyana wa duniya cewa wato dai wa'annan sojojin nan na jamhuriyar Nijar gwarazan fama sun kama wannan 'yan bindiga da makamai a hannunsu, tare kuma kama su da wasu kala wato dai bindigogi wato dai piston piston. Sannan kuma tabbas masu saurare, bayan nan ma kazalika dai wato dai an ƙara ganin wasu kala 'yan bindigan kimanin guda biyu zuwa uku, amma su tabbas masu saurare bayyana cewa an samu damar yin ram da su, yayin da su tabbas dukkan su a halin yanzu suna nan a hannu. Su kuma wato dai wannan 'yan bindiga guda biyu ne zuwa uku, su ma masu saurare ana wato dai fa zargin su ne da shigowa da makamai. Masu saurare, Allah kyauta dai. Daga kuma wannan makamashin shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin shirin namu na anjima dai da wasu har labaran. Masu saurare, mu lafiya, samu dace, amin sun amin, kuma Allah dai ba mai kuma duniya lafiya. Naku har kullum Malik Hausa TV, mu huta lafiya, har samu dace, amin sun amin.